Mutane sun matsa da sanin na farko ma me ma'anar 13.
Eh, 13, 13.
Me yasa aka ɗauki lamba 13? Me yasa kuma aka ce sunan kawai sunan wasu mawaƙa wai 13 13 Movement Awareness.
Sau sha uku. Eh, to.
Na farko, daga mutum ɗaya ne aka samar da tunanin zama mutum 13. Daga mutum 13 ɗin nan aka ce to kowa, bayan sun tabbatar da kansu a matsayin ƙungiya, aka ce to kowa ya kawo mutum 12, har da shi sun zama 13 kenan da To 13 nan ka buga 13 sau 13 zai baka mutum 169.
Ah, to.
Daga nan su ma aka ce a ƙara daɗo 13, muka zama mutum 2176. To wannan wanda suke ƙarƙashin rijistar 13.
To iya mawaƙa ne ko da me da me ta haɗa?
To duk masu fasaha. Kamar misali akwai 'yan jarida a ciki, akwai kuma marubuta a ciki, akwai 'yan fim a ciki, duk wanda ke da wata fasaha da zai iya amfanarwa a cikin al'umma.
zai ƙirƙira,
To mun yi co-opting ɗinsa a cikin wannan 13 13. Sannan ita wasu za su ce me yasa aka ɗauki lambar 13? Dan a wurin Turawa ma ko bene suke gina, an suka zo na 13, sai su rubuta lamba 14 kawai, su tsallake 13.
13, eh. A'a. To wannan harafin shi, wannan lamba me take
Saboda ita lamba ita lamba ce marasa a su a wurinsu.
To.
Wata ba aboriya. To mu kuma a addinance muna kallon ta wata lamba ce mai girma. Dan kamar sunan Allah Ahadu. Ahadu. To kaga Yawwa, mara ne zo kuma sannan ya zo adadin 13 A aurat Na lambar suna.
Mara ne. To. Eh, ba shakka. Na lamba, eh.
Sannan kaga mun yi tawassuli da wannan.
Ba shakka.
Yawa, su mu wani wata kalma ce kuma sannan munzilar rana tana fitowa a 13, wanda haike ba da tsawon shekara, wannan lissafin na Girigori na shekara, kamar shamsu wal kamar. To wannan munzilar tasu ita ma tana fitowa ne a 13.
Kamariyar shamsiya. To.
Kaga mu 13 lamba ce mai daraja a wurin
Ba kamar su da suka ɗauke samatsi su tura.
Yawa, to ala ayi hali shi sa ga bata a cikin wata 2 gashi ta fito, amma a cikin wata biyun nan ta yi abin da ƙungiyoyin da suka shekara 5 ba su yi ba.
Masha Allah.
Warai da gaske.
Menene ayyukanta a taƙaice baya ga harka fasaha, kamar akwai wasu ayyuka da take
To ayyukan da muka fi ba da ƙarfi a kai shine na farko irin fasahar da baiwar da Allah subhanahu ta'ala ya bamu da ɗaukaka saboda arzikin mutane, mu wace gudunmawa muka ba mutane. Daga ciki sai muka nemi masu rauni daga cikin mutane, masu ƙaramin jari muna ba su jari, sannan kuma muna tallafawa gidan marayu, sannan muna zuwa mu cire prisoners, a yanzu haka mun cire guda 100 ba ɗaya.
Ɗauraru.
Eh, ɗauraru. Sannan muna koyar da ɗa'a da ɗaƙa, tarbiyya a wurin tsaftace muhalli. Misali inda ake tara shara, da yake Kano tana da cunkoso da wani yanki a Kaduna, sai mu kira motoci, mu saka uniform da kanmu, mu haɗu da matasan layi mu kwashe shara, sannan sai mu yi musu nasiha kan tsafta da ingancinta da kuma kawar da najasa wanda zai kiyaye lafiyar al'umma da sauran makamantansu.
To, masha Allah.